Labarina, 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 Labarina,
Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, oh Labarina,
Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina, Labarina,
Labarina.
Ko me ya faru tsakaninki da Rabi'u, Rabi'u yana nan a matsayin uban Sumayya, ba a canja wa tuwo suna. Ma Rabi'u, ina fatan dai yar taka akwai kyakkyawar fahimta tsakaninku.
Kwarai kuwa malam, akwai kyakkyawar fahimta. Yanzu haka zancen da nake da kai, a duniyar Sumayya ba wani wanda take da buƙatar gani ko ma ta zauna da shi da ya wuce.
Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yaushe har ta san ka? Me kai mata a duniya har da za ta ji tana ƙaunar ka?
Malama, ba a musayar yawu a kotu, nan a gaban shari'a kike.
Malam, ta sani ne?
Ai shi so a jini ike. Kuma ina mai baki shawara da yake yi haƙuri ki sanyaya wa zuciyarki da ku daidaita da tsohon mijinki, ko don saboda farin cikin 'yarku. Ko ba haka ba, Rabiu?
Har abada malam. Ai ya riga ya yi wa zuciyata taban da ba za ta taɓa karɓarsa ba.
Ba za a yi haka ba. Ku je dai ku ƙara shawara. Ina mai baki shawara ki ƙara haƙurƙurtar da zuciyarki, koma wajen tsohon mijinki ko don saboda farin cikin yarki.
Allah shiga fata.
Na'am.
Na gode, na gode, Allah ya ƙara sutura da wannan ƙoƙari da kai. Amma ita tun da haka ta zaɓa, ni ma na zaɓi haka. Ba na buƙatar zama da ita ko nan da can. Saboda ba ita kaɗai na tafi na bari ba. ‘Yar uwarta da na tafi na bari, da na dawo na roƙe ta saboda na san ban yi daidai ba. Na nuna mata gazawata, ta kuma amshe ni. Yanzu haka malam, a gidanta nake, ita ta bani mafaka. Amma ita duk yadda zan yi ta fahimce ni, kullum sai daɗa turjewa take. A'a malam.
Kin ji ko? Kin ji wacce za ta kwashe tarin ladan kuma ke ce matarsa ta lalle. Har a wajen Allah wannan matar tasa tana da tarin lada mai yawa domin ta yi haƙuri bayan ya ba ta haƙuri. Afallahu amma salaf, abin da ake da buƙata kenan ma'aurata su dinga amfani da shi.
Malam, zunubin da zan ɗauka idan har na zauna da shi, to zai iya janye sikelin ladana a ranar kiyama. Don ba zan taɓa iya zama da shi tsakani da Allah ba. Allah gafarta malam, idan an yi min izini, ina iya tafiya?
Kya iya tafiya. Tashi ki tafi.
Wannan yarinyar fa babu wani alheri a tattare da ita. Komai nata gurɓatacce ne. Da farko ba a san waye ubanta ba. Uba izo i bayyana. Bayyana kuma daga prison ya gudo. Sannan an ce ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Da wannan kwamacalar ake so mu haɗa ɗanmu? Ka yi tunani da kyau. Wallahi, Lukuman bai yi wannan arhar haka ba. Wai ni shin soyayya hauka ce?
Da har Lukman zai biya rikirkice ya taɓarɓare ya nemi ya zautu akan wata wai ta Sumayya?
Ai Hajiya, in dai wannan maganar da ake ta tabbata, to gaskiya dole ne Lukman a fahimtar da shi ya rabu da yarinyar nan.
Kaga, Lukman fa ya riga ya rabu da Sumayya. Ka daina ma cewar zai rabu da ita. Ya rabu da ita, an gama, ba shi ba ita. Don ko a addini ma an ce ka yi aiki da abin da yake zahiri, ba abin da kake kokwanto a kai ba.
Ai Hajiya, this is a mess. Wannan abu bai daɗi ba, kuma ya zama wajibi dole ne Lukman ya haƙura da yarinyar nan.
This is unbelievable. Kaga ba wannan abun ya riga ya yaɗa ko ina fa.
An yanka ta tashi kenan.
A ina?
Tabbas akwai matsala a gidanmu. Na yi imanin cewa dole a dakatar da wannan baikon da za a tura.
To me kake so a yi, Lukman? Gatan fa da ya kamata a yi ma kenan fa.
A aura min Sumayya kawai shine gata na.
Kana nufin za ka iya aurenta a haka?
Ok, to prove it yanzu a aya ko kuma a hadisi ne akwai abin da ya hana a hakan?
Ba ni da shi, Lukman, amma I'm very sure za a samu a wajen Hajiya Babba.
Kai Kebi, idan ba za ka goyi bayana akan wannan burin ba, ba shi da wani amfani ka bani shawara kenan. Haba da Allah.
Wallahi ba zan taɓa goyuwa da bayanka akan abin da na san zai cutar da kai ba, ko menene shi.
Ta ina auren Sumayya zai cutar da ni? Laifina ne? To ita ma laifinta ne? Idan hakan ya riga ya faru, ya za a yi kenan?
Na san ba laifinka ba ne, amma ai addini da al'ada su ya koyar da mu wannan abubuwan. Ba wai mutum ya tsaya ya bi ra'ayinsa ba. Aure fa za ka yi, ba ka tunanin in kai irin wannan auren zai iya bar wa iyalanka abun faɗa?
A je a yi. Ni dai Sumayya nake so, kuma dole sai na aure ta wallahi.
Fine, ka je ka aure ta. Ka je ka aure ta.
Salamu alaikum.
Rukayya, me yasa rayuwata take cike da ƙalubale ne? Me yasa na rasa kwanciyar hankali? Ko dai na yi wa mahalicci na wani laifi ne yake ta jarabta ta tun a duniya?
Sumayya, ba ki yi wa Ubangijinki laifi a baya ba, amma yanzu gashi kina shirin yi.
Me yasa ni kaɗai wa'innan abubuwan za su dinga faruwa da ni?
Sumayya, ki daina ƙorafi akan abin da Allah ya ƙaddaro miki. Mutane da dama idan da za ki ji irin jarrabawan da suke ciki, ni na tabbatar wallahi za ki ga naki ba komai ba ne. Shi yasa fa tun da na ji labarin nan hankali na ya tashi, na hanzarta na taho saboda ban san wani irin mataki za ki ɗauka ba.
Me yake son in yi? Ta ƙi bari na in san komai. Komai ɓoye min take yi. Wallahi ni na san akwai dalilin da yasa ta tsani mahaifina haka. Zo ki raka ni.
Ina za mu?
Wajen Abba na za mu je. Bintalo.
Na manti.
Tashi mu tafi. Allah dai ya sa ke ma ba ta irin wannan hanyar aka same ki ba.
Na?
Ina ganin ba zan iya tuƙi ba, mu je a motar ki kawai.
To ba damu.
Assalamu alaikum.
Umma, ashe dalilin ki kenan na ƙin mahaifina?
Wani dalili kuma? Ai na faɗa miki komai. Waya na gan ku duk a rikice ne haka. Ina za ku je?
Umma, wallahi akwai abin da kike ɓoye mu. Wallahi ba duka kika gaya mun ba, wallahi akwai abin da kike ɓoye mu.
Akan me zan ɓoye miki wani abu, Sumayya? Wai lafiyar ki kuwa? Rukayya, me yake faruwa ne?
Umma, baki ji labarin abin da yake faruwa a social media ba?
Social media. Kin sani irin waɗannan abubuwan ba su dame ni ba. Gaya min me yake faruwa?
Kasan naka sai naka daɗin zama sai bare. In dai ban gaya ma gaskiya ba, ba amfanin rayuwa. Truly speaking, Presido, you don't have to marry a girl that produced without marriage. You don't have to marry her, but you should think.
Amma ni ina ganin ko inda shi dan halal ne, kaga halal plus haram kaga is equal to zai baka halal. Ko ba haka?
Kai! Ezet!
Sorry, sir.
Idan ka kuskura ka ƙara furta irin wannan kalaman a kan Sumayya, sunan ka sauri.
No good, no bad. Subutul kalam ne.
Useless.
Shinan sai kai ta kwatsa kwatsanka.
Kai, ka riga kula da motsin wannan gayan. Kwakwalwarsa akwai datti. Idan ba bazar da kai zai akan wannan yarinyar ba. Kai ba ka iya sarrafa bakin mai wani halal plus haram is equal to halal.
Aliyu, me yasa wai kai ba za ka girma ba ne? Sallama ma a ce har yanzu baka iya ba? Ko ma ka sake yin sallama ka shigo.
Haba Alhaji, sai ka ce wani kankanin yaro? Aliyu, lafiya?
Adi, baka ji abin da yake faruwa ba ne?
Labarin me?
Sumayya mana.
Ok, na gani a wayata.
To ai ni na zata idan ka gani kai ma maybe ko za ka iya canza shawara ne.
A kan me yasa zan canja shawara? Saboda an same ta ba ta hanyar aure ba? No, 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 no. Ai, in dai har kana son ta, ba abin da zai hana ku aure.
Yes, that's my dad.
Ni ba na kama mutum da laifin da ba shi ya aikata ba.
Gaskiya.
Tunda Allah ya halatta aurenku da ita, ni ban ga wani laifi ba don ka aure ta. Ko da ba ta hanyar aure aka same ta ba, dole ne ka yi biyayya ga mahaifinta. Duƙawar da ya ce sai ka yi, ka duƙa.
Haba dad.
A? Ba za ka duƙa ba? To shi kenan, ni dai ina tare da mahaifinta. Ba ni nan. Shi kenan.
Da lafiya.
Yawwa.
Da lafiya.
Saboda tale-tale daga an yanka wajen guda gobba.
Wallahi.
Dar.
A san kicin na
Baka fitowa ya ci.
A ci.
Kadi.
Ku babu wanda ya yi karatu a cikinku ne?
A ni ne karatu gaskiya, ni diploma holder ne, ne karatun injiniyarin zan duka ne digiri, abubuwa suka kwanta da mato. Daga nan sai na tafi ina gareji, abubuwa dai ba su ta daidai ba, na kaɗa jarin. To ita ce haɗuwa ta ma da iyaye.
La Alhaji, ni sakandare na tsaya, kuma na zana WAEC na samu point 260. Da na samu point 260 har na samu makarantar gaba da za a ɗauken. Kawai na nemi kuɗin da zan biya in yi registration, babu. Na zo area na yi ta yekuwa aka ƙi min, kawai na zama ɗan jagaliya. Daga nan na je na buge ɗan wani, aka tura ni gidan ɗan Kande.
A nan ne muka haɗu da shi Ali muka ɗan.
Kazibi ƙarya yake, amma ba zan tona ma asiri ba, saboda an karfa da uwanka asiri, kai ma mai duka zai rufa ma asiri.
Jaji, kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Mutumin nan yana burge ni. Ina son daɗi na sosai.
Ko?
Kin san me yasa? Saboda shi yana karɓar duk abin da ya zo masa, yana iya karɓar shi komai.
To kaga ya iya riƙe kaddara.
Gaskiya ne.
Amma dai abin da nake so da kai, sai kai ƙoƙari ka gyara mu'amalarka, saboda ka san an ce kyan ɗa ya gaji ubansa.
Eh, kyan ɗaya ya gaji ubansa, amma ni gaskiya ba zan tsaya kawai mutum ya zo yana min hankali haka kawai ban yi taking action ba gaskiya.
Ye?
Allah.
Aliyu kenan. Ai shi kenan.
Wai lafiya gidan nan naku ɗan AC AC ma ba ku kunna ba ne?
Kai kuma fa?
Alhaji, ne iya karatun allo na yi, sai nama da nake dan siyarwa na kwaso wa kaina hayaniya. Aka kai ni gidan horo da tarbiyya. A nan na haɗu da wannan ba.
Shi kuma wannan fa?
A wannan kaka tambaye shi ma Alhaji, no reading no writing, sannan sai yi minti 10 a skip, kaka tambaye.
Ko gida baya zuwa yalla bai, wannan baba sassan tana zuwa gona neman.
Kai. Dalla me haka?
Gashin ta fa.
Ba da gaskiya ba.
Aliyu, wannan abokan naka.
Wo escort ɗinsa ne.
To dukkansu a yi ƙoƙari a nema musu aiki a ɗaya daga cikin kamfanoninmu.
Okay, Dad.
Ya fi wannan yawon banzan da kake sa su suke yi. Ba na so ku.
To ba da za a gyara insha Allah.
Sa rigar ka, za ka raka ni wani waje yanzu.
To, ku jira ni ina dawowa.
Rayuwa kaddara ce, kowa da irin tashi. Haka soyayya.
Jiya bai kamata a hana ni auren Sumayya ba, ko da abin nan ya kasance gaskiya. Naga ita ba laifinta ba ne.
Rufe min baki. Sha sha sha. Yanzu irin wannan labarin ma har sai an tsaya ana bibiyar gaskiyarsa. Duk yadda aka yi, dole akwai kamshin gaskiya a ciki wallahi. Wannan yarinyar gaba ɗaya labarinta babu wani abu mai kyau a cikinsa. Haba, ta tashi da uwa ba uba. Uban ma an tsince shi a gidan kurkuku. Sannan aka ce guduwa suka yi da uwar, suka shiga uwa duniya. Haba, ta aka yi ma fa uban uwar da baƙin cikin ta ibar duniya. Sannan uban yarinyar babban ɓarawo ne, ya yi daba a Lagos da ina ne da ina ne, ba inda bai je ba. Wannan kake so ka kawo cikin gidan nan? Zuri'ar Magaji Galadima?
Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace.
To ubanmu kowa ya san tarihinsa mai kyau ne, babban ɗan kasuwa ne. Mai tarihi, mai mulki, mai mutunci a idanun duniya wallahi.
Ni gaskiya Hajiya, ni gaskiya Sumayya, magana ta Allah, Sumayya kawai.
Kai, ana magana.
Ya yi kyau.
What's with you, Lukman? Kakka sake musu da Hajiya. Ka in ƙara jin muryarka akan wannan magana. Hajiya, ɗan zauna. Ya haƙuri.
Nasara ta za ta guje ga lokaci a kurace. Na ɗau laifi na
Lukman, tashi ka fita.
Bani san harafi wanda zai sake guje min.
Na ji zan fita, Umma. Amma dan Allah ki roƙa mini su. Tunda tun farko an riga an yi alƙawarin cewa za a ci. Wallahi tallahi Umma, ina son su.
Ban sare ba, a san ki ina da matsirata, ban shirya ba, na bar ki akwai tarin wauta. Kina so na, ni ma ina son ki, kin
Hajiya, don Allah a yi haƙuri akan abin da ya faru. Amma yanzu ya batun wannan maganar?
Magana ta tashi. Ba Sumayya ba Lukman. Idan har na isa in sa ko kuma in hana a zuwan nan tamu.
To, lallai kin isa. Kai da kaya mallakar wuya ne, kuma ke ce wuyar. Wannan magana haka za a ɗauke ta. Za mu zauna da wannan yaron sai mun fahimtar da shi har sai ya gane abin da ake magana a nan gidan.
Da Allah, Ina so ka san wani abu. Ko Lukuman ya fahimta, ko Lukuman kar ya fahimta, ba zai auri Sumayya ba. Kar ma ku ɓata lokacinku. Ka ƙyale shi kawai. Sai dai idan shi zai tsayawa kansa.
Kina da dalili, kuma hakan za a yi insha Allah. Magana ta ƙare, a yi haƙuri.
Ki kwantar da hankalinki Sumayya. Ki daina damun kanki. Akwai sadaki tsakanina da mahaifinki. Akwai shaidu kuma.
To amma Umma, su waye suka yi wannan sharrin?
Sai Allah. Amma ba na raba ɗaya biyu. Maƙiya ne da mahassada.
Ai ta Allah ba tasu ba. Sumayya, ki kwantar da hankalinki. Kada maganan mahasada da kuma masharranta ya dame ki, ya sa ki ɗaga hankalinki. Duk da dai na san ba abu mai sauƙi ba ne ki cire wannan abin a ranki. Insha Allahu babu abin da za su iya miki. Ki dinga tunawa da cewa duk abin da suka faɗa miki ƙarya ne.
Abu ɗaya ne tak ya ba mashirantan nan dama wajen yaɗa sharrinsu.
Menene?
Saboda ba kya tare da abbana. Inda kowa yana ganina tare da uwa da uba, bana tunanin akwai wanda zai yi min sharrin nan. Haba Umma, don Allah ki yafe mishi, ko saboda ni ko saboda jikokinki, don mu samu farin ciki. Zamanki da shi zai iya canza shi Umma. Kin ga kenan ta yadda zan yi alfahari da shi duk inda na je. Umma, ki tuna irin zaman da kuka yi da shi a baya. Ki tuna irin soyayyar da kuka yi da shi. Sannan kuma kullum ki dinga tuna alkhairin shi ba sharrinsa ba. In kika yafe mishi ke ma Allah zai baki lada.
Ki daina kuka Sumayya. Dan Allah ina roƙonki. Ki daina yi min wannan magana. Domin kina yi min zan ga kamar kina cutar da ni ne. Yayin da shi kuma kike faranta ran mahaifinki.
Abin da ake zarginsa da shi blackmailing ne da kidnapping. To amma an yi bincike an samu tabbacin cewa bai yi wannan kidnapping ɗin ba. Kawai the only thing shine blackmailing, sai kuma babban laifi wanda shine sanadin zuwansa wannan gida shine abin da ya shafi kuɗaɗe da ya karɓa a hannun 'yan uwar ita wannan yarinya. So wannan shine makasudin zuwansa wannan gida.
Yanzu ya zama ranka yi?
Eh, abin da za mu yi shine za mu ɗauki nemi lauyoyi mu a ƙashin kanmu a nan, mu yi ƙoƙari mu yi duk yadda za mu yi mu ɗauki nauyinsu mu samu mu fitar da shi daga wannan gida, amma da sharaɗin cewa zai lalatar da dukkan wani abu da ya shafi wannan bidiyo su.
Kai, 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 kai. A'a. Audu. Ya ina ma magana kana ƙara cusa kai.
Yaro, me yasa ba ku ganin girman manya ne? Yanzu kai ban haife ka ba?
Dakata, jika, koma bakin aiki.
Okay, sir.
A'a. Shikenan kawai saboda Allah annabi dan ina cikin wannan tsimman shikenan kuma sai ai dinga min cin kashi. Haba. Bai kamata ba wallahi tallahi dan ina cikin wannan tsimman shikenan kuma sai a dinga min irin renin wanda aka dama. Yanzu ni saboda Allah ba zan zo ofishin abokin harkata ba? Eh? Yanzu ka gani ko? To yanzu Allah in banda Allah ya kawo ni.
Dan irin wannan labar ɗin nan na Afirka zan same shi in sha. Ko ba haka ba ne? Masha Allah. Ma fi mishkila. To sannunku da aiki. Ko kuma in ce sannunmu da aiki ko?
Audu, wannan tattaunawa da muke ba ta shafi waccan badakalar da muke yi a baya ba.
Ai na sani ai. Ko ba haka ba zan ɗin ma ai wata buƙata ce ta kawo ni.
Dan Audu, yau kuma me yake tafe da kai?
Masha Allah. Wato, ni ma a cikin can ɓangare wajen aiki na ne, na duba-dube sai na gano cewa wajen VIP ɗin nan babu kowa a ciki. Na ce me zai hana ni sai a maida ni can.
VIP ɗan Audu?
Eh, VIP. Ba zai yiwu ba ne? Ba zai yiwu a maida ni VIP ba?
VIP da kake gani ta tsofaffin manyan jami'an gwamnati kamar shugaban ƙasa, gwamna, ministoci, sanatoci da sauransu.
Mafi mishkila. To, wai menene ma dalilin da za a bambanta mai laifi da mai laifi bayan duka ɗaya ne, kowa ɗan laifi a kai, sai kuma a bambanta?
Dan Audu, haka tsarin aikin yake, ba mu da kake gani a nan gidan muka tsara aikin ba.
To kuma ba adalci ba ne. Ba adalci ba ne a ce wannan da mai sata agwagwa da mai sata yankan aljau ɗan ƙananan wanda a cikin talakawa da kuma wanda ya sai wa ƙasa sata, a ce wai a'a wanda ya cicciɓi ya saci na ƙasa na kowa da kowa wai shi gurinsa ya fi na wannan wanda ya saci kawai na ɗan yankan aljihu da sata ta kalla ta kan kwararo, akuya ce, agwagwa ce. Kaga wannan ba adalci ba ne. Yanzu dai ni abin da nake so da Allah, ina so a gyara min VIP yau. Idan kuma ba haka ba gaskiya akwai ƙura. Bari in an gyara ma san yadda za irin wannan na labar ɗin na Afirka za ku riƙa kama shi can. Ƙarasa abinka.
Sambo, wannan mutumin problem ne. Dole ne mu san yadda za mu fidda mutumin nan a gidan nan. A kai shi BIP.
Tabbas wannan ita kaɗai ce mafita a gurinmu. Amma ranka ya daɗe, idan manyan mu suka zo suka samu Babu Ɗan Audu a VIP, da ya za mu kare kanmu?
Ah, Chief, muna da wani zaɓi ne? Ai bayanin da za mu musu akan wannan matsalar ta fi sauƙi akan bayanin da za mu musu in yi releasing wannan videos ɗin. What are we going to tell them? Ba mu da abin da za mu gaya musu. So a gyara musu VIP kawai.
Sokin sanadin labarina, so kenan sanadin labarina.
So kenan sanadin labarina. So kenan sanadin labarina.
Bayan kaina ne ba, kai ma bayan kanka ba. Tsarin Allah ne, ba mai iya kauda shi. Ba wai matsayi ne ba, sannan ba girma ne ba. Halitta ne, mai iya canja shi.
Na shigo inda ba zan Idan ka bari na samu lokaci.
So kenan.
In na samu private zan taɓa ka.
Sa sai yanzu?
Sai yanzu.
Ya kike?
Lafiya ƙalau. Ya aikin?
Wallahi lafiya ƙalau, ya komai.
To yayi kyau.
Assalamu alaikum sarki. Eh. Ok, to ba damuwa. Ba damuwa. Kana iya hawa sama, yana can.
Alhamdulillah. Ah, yau dai Allah ya amince ga ni ga sarki. Haka Allah ke ikonsa.
Wallahi sabon mawaƙi ne muka yi.
Lokacin da na ga yadda abin yake yawo, a nan na ce lallai Sumayya ta taka matsayin da kowane ɗan adam ya take so ya taka. Matsayin da duk inda mutum ya yi fice in ya aikata an san shi ya aikata. Kuma ai akwai wanda za su aikata abin yau su aikata gobe, amma ba a sanin su, ba a damuwa da su. Don haka ‘yata, kar ki bari wannan abin ya dame ki. Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa, na san cewa ba zai hana ki arzikinki ba, kuma ba zai hana ki samu mijin da za ki aure shi ba. Kuma Aliyu yana nan tare da ki, matuƙar a zuciyarki kin amince da shi. Duk zancen mai zance bai isa ya raba tsakaninku ba. Kin ji ko ‘yata?
Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi da irin ƙaunar da kake nuna min.
Amin, amin.
Alhaji, gaskiya godiya kaɗai ba za ta iya nuna karamcin da kai mana ba. Kuma duk wanda zai rubuta tarihin Sumayya to lallai zai rubuta da sunanka a ciki.
Ai babu komai, an riga an zama ɗaya ai.
Sai dai zan yi muku wani albishir guda ɗaya. Irin albishir ɗin da nake yi wa duk wani masoyinmu. Alaikum salam.
Lafiya lau, lafiya.
Wato Alhaji, duk abin da ake faɗa a kan Sumayya ba gaskiya ba ne. Don haka duk waɗannan maganganun da ake yaɗawa sun san ƙarya ne kawai, zalunci ne.
Masha Allah. Aliyu, ka ji ko? Ka ji da kunnenka ko? Na ji daɗin wannan labari. Fata na dai Allah ya kare ku, ya raba ku da sharrin maƙiya. Insha Allahu za mu je mu shirya domin a yi abin nan a wuce wajen. Domin aure da kike gani yana ƙara wa mutum daraja, kuma in mace ta yi aure to duk waɗanda suke maganganu a kanta su yi munafunci a kanta duk za su ɗaga mata ƙafa, za su daina yi saboda darajar auren. Aliyu, dama haka kake zama in ka zo gidan nan?
Ah, to Daddy, na ga da nan gidan da can duk ɗaya ne, kuma wannan zaman kamar ai gani nake kamar normal ne, ba wani abu ba ne.
Na ruwan Aliyu.
It's all right. To madalla, don haka ni zan koma ko?
To madalla.
Yawwa. A'a, Sumayya, ai na manta, na ga hotunanki suna ta yawo a social media. Kin zama ambassador ta B&S. To ina taya ki.
To sai a taya mu da addu'a, Abba.
Babu komai, insha Allah za a yi addu'a. Rukayya, mutanen Sydney.
Abba, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Amin amin, to masha Allah.
To Alhaji, muna godiya.
Ya sha Allah. To, babu komai, babu komai.
A sauka lafiya. Allah ya saka da alheri.
Yawwa, to madalla.
Sauka lafiya.
Masha Allah.
Guri yayi ba laifi. Eh, mafi mishkila, guri yayi ba laifi. Yanzu abin da ya rage sai a ɗan nemo min ɗan lemuka haka da ruwa sa saboda su riƙa sanyi na sha da ɗan kayan shayi haka. Eh, amma daga yanzu ba zan ƙara cin abincin da fursunoni suke ci ba.
Haba Baba Dan Audu. Menene laifin wannan abincin bayan ka san ƙoƙarin da kai wajen gyara shi?
To in ya gyaru, me yasa ba kwa ci? Ya muna aikin nan tare kuna nema ku riƙa ware ni ne. Ye? Ku kuna ci ne? Ba kwa ci. To don me ni zan ci bayan muna haɗe? Ai inda ya gyaru kuma sai ku riƙa ci. Haba.
Ka yi haƙuri, yanzu ya kake so a yi?
Yawwa, ni abin da nake so a riƙa yi mun odar abinci daga waje. Ai muna da kuɗin da za a riƙa yin haka ko? Kai in ma ba su, ni daga cikin gefe na a riƙa cirar kuɗi ana yi mun odar abin da zan ci. Duk ba matsala ba ne. Eh.
Shikenan, ba matsala.
Masha Allah, ma fi mishkila. Yayi ai ba komai, ba komai, ba komai. Ai kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari. Na gode. Za a ta fito mana da tsare-tsare da za mu samu hanya sosai. Ka gani? Kyau.
Ni bara in koma.
Eh, ku koma, koma, ni ma ina nan ofishina.
Kai. Wannan waƙar taka very very good. Wato abinda yake faruwa ya jima za ga mata maza ana kawo waƙoƙi. Ina ji. Amma wani yayi nan, wani ya hagu, wani gashi wani iri. Amma ban taɓa samun waƙar da na ji ƙafiyar ta zauna yadda aka jera kalamai. Kiɗan ya bi daidai. Kai. Ha! Ya za ka kuka?
Kawai ina ganin abin daga sama ne. Na kawo maka waƙoƙi na, ina makin kamar ni a ce ka saurari waƙoƙi na ka ce sun yi maka. Na gode sosai sarki. Allah ya kare ka, Allah kuma ya raba ka da sharrin makiya.
No, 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 kakka damu. Insha Allah za mu yi aiki da kai. Ya sunanka ne?
Sunana Usman, amma an fi kirana da Excellency.
Ka ce da babban mutum muke tare.
Ha, dan kai dai ai wannan da ne, yanzu ai na zama fafadan sarki. Tunda mafarki na na zama gwamna bai cika ba, gwaran aje shi a gefe.
Ah, no, no, kakka haka. In kana da burinka, ka ɗau burinka ka ci gaba da tafiya da shi a zuciya. Insha Allah wata rana burinka zai cika.
Na gode sosai, na gode, na gode.
Bari akwai wata, bari in yi wa sa'a magana, akwai wata waƙa sai in haɗa ku da ita.
Kai waye da zaka ce ba za ka yi wa mahaifin matarka biyayya ba? Kai waye? To in har ba za ka yi abin da baban Sumayya ya ce kai ba, kar ka ƙara tunanin zama da ita a matsayin matarka. You should better forget about her. Kuma su waɗannan yaran da kake yawo da su, ina so ka sallame su, ba na son ƙara ganin ku tare.
Dadi, waɗannan yaran fa abokanai na ne, ni na saba da su, ni na fito da su daga gidan yari fa. Kuma yanzu a kwasan wani lokacin ya irin wannan shiga lungun-lungun ko unguwanni, wani lokacin sai kana yawo da marasa kunya, sai a zo a kwafsa maka.
In wanda zai kwafsa ɗin ba shi da gaskiya ba, kaga aure za ka yi, kuma haƙƙin wata baiwar Allah zai hau kanka. Don haka abin da nake so da kai, duk wani abu mara kyau ka ajiye shi.
To yanzu daɗi, yanzu na rabu da waɗannan kuma ya za su yi? Ba fa su da kowa, ni ne cinsu, ni ne shansu. Haba daɗi, ka duba maganin mana.
Ba na so, ya ƙare daga yanzu.
Okay daddy, thank you.
It's all right.
Thank you very much.
Na so duka na faɗa musu gaskiya. Saboda dukansu su biyu dai dole namiji ɗaya zan aura. Kuma na riga na yi wa Lukman magana, ya ce zai turo iyayensa. Bai kamata kuma a ce wasu su za su je ba.
Yaushe za su zo?
Ya ce min wai ko zuwa gobe insha Allah, saboda ma ni mun riga ma mun gama tattaunawa da baba, ya san da zuwansu.
Ni babu abin da nake tunani illa ta yadda za a gaya wa Alhaji.
Ai Umma, batun aure babu ɓoye-ɓoye kwata-kwata. Ni ina ga tun da Lukman ɗin ta zaɓa, mu je mu samu Alhaji mu yi masa bayani, zai fahimce mu.
Haka ne, Alhaji yana da fahimta. Ma mun gaya masa duk zai gane abin da muke nufi, amma abin jin shi ne ta yadda Aliyu zai karɓi abu da irin matakin da zai ɗauka.
Wannan shine babban matsalar mu. Domin ina da tabbaci har 'yan sanda sai sun shigo cikin maganan nan, kuma gaba ɗayan mun nan ba wanda Aliyu zai ƙyale.
Ina ganin Rukayya, ta magana taki ne, ta wajen Alhajin za mu fara. Idan har Allah ya sa shi ya fahimce mu, to ina ganin watakila ya fahimtar da shi Aliyu.
Tab Umma, ai bana jin Aliyu zai saurari kowa akan wannan maganan duk duniyan nan.
To, ni ya zan yi? Lukman dai Allah ya zaɓa mu. Umma, shi yake kira.
Waye?
Aliyu.
Kar ki gaya masa. Kul.
Ni ka tare ni anan ban fahimce ka ba. Ni fa ziyarar abokina kawai na zo kuma ka kawo ni nan.
Baba kenan. Na labarin bidiyon da Baba Dan Audu ba ka tura mana.
Bidiyo? Bidiyo kuma? Na me? Wa na tura ma?
Ka tura mana. Kai, ni ban wa ya kawo kana.
Ba sarkin gida ne ya ce in zo in tafi da Baba Dafi.
Sarkin gida kuma? Ya aka yi san cewa ya zo?
To ranka ya daɗe, ka san sarkin gida da idanu da yawa da kunnuwa da yawa, ai kaga ba zan iya sani ba ni ma.
Yana ina?
Yana fadarsa.
Ka je ka faɗa masa ya zo su haɗa a ɗakin gana su yi magana.
To ga Allah ya ƙara lafiya.
Ko dan zo. Ku je da shi.
To.
Ku je da shi.
Wato ko ba na gajiya da kallon ki kamar yadda ba kya gajiya da kallona. Bisa ga dukkan alamu dai na ga idan aka ɗaura aurenmu zai wuya ki bar ni in spending more than 5 hours a waje.
Ai lokutan aikinka kaɗai nake son ganin ka a waje. To wai tukunna ma in tambaye ka. Awa nawa kake a gurin aiki?
Awa 9, 9 hours.
Oh, sun yawa. Eh mana, idan muka yi aure sai mu roƙi alfarma sai su mai da su awa 4.
Lallai, so kike a replacing ɗina da wani kenan ko a wajen aiki? To ba zai yiwu ba, ba za a sa ni a gefe in koma in zama ɗan kallo ba, ba zai yiwu ba. No.
Ba ka nake nufi ba, amma dai gaskiya awa 9 ta yi yawa.
To, Haidar, ashe baka tafi ba.
A. Wallahi ja yanzu nake ƙoƙarin tafiya.
A Ummi ya kamata ki bashi ya tafi mana Ummi, za ki raka ni unguwa.
To shi kenan ba damuwa. Sai ni waya.
Hajiya, bari in yi ƙoƙari in wuce. Na gode. Bye bye.
Bye bye.
Aha.
Hajiya, ina za mu je ne?
Mama na. So nake ki raka ni mu je mu kashe boss ni da ke.
Boss kuma Hajiya? Wane boss ɗin?
Wani boss ne da ya daɗe yana addabar mu. Shine na sha alwashin zan masa kisa, kisa na har abada.
Alaska. Tula. Ikon Allah. Wai kuna cikin gidan nan?
Kana eh.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ban da abunka. Ai kai baƙona ne.
Gaskiya ne.
To kuma ka zo ka zauna ƙasa kai matsar dole da tashi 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 koma kan gado.
Gaskiya.
Tashi koma kan gado ungwani. Jaka.
Ikon Allah.
Akwai da hannu ka.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kai. Kai. Ina. Ja mutanenka. Kai. Kai. Tashi. Tashi mana.
Allah ya ƙara lafiya.
Kama ka tashi da Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Sai na neme ku. Kana jin wannan ku?
Wai dan Audu, ka bani labari. Me ke faruwa ne?
Ka je ci nama.
No. Da shi ina
Ka ci nama ka sha rawar ka sha.
rufe da ke nan.
Ma fi mishkila.
Ai, na ma kamo hanya ina shigowa.
Eh.
Mun shigo haka sai Oga Samba ya kira ni.
Na.
Na shiga nan ofis ɗin shi muka gaisa. Kawai sai yake tambaya na akan labarin bidiyo.
Samba? Me kace mishi?
Me zan ce mishi ba? Ce mishi ne kawai ni fa ban san komai ba akai. Ai saboda kada abin ya zama fitina.
Mm.
Yanzu haka zancen da nake maka, na goge bidiyon, na kuma karya memory.
Kayi ne?
Na goge.
Haba Rabi, kai da na ce ka ajiye mana wannan bidiyo cikin aminci. Sannan shi ne za ka goge?
To an koyi bana.
Babba.
Wallahi na goge. Ya aka yi?
Umma, ni zan tafi.
A Rukayya, za ki tafi?
Eh Umma.
To bari in kawo miki turaren wuta dan na san yanzu naki ya ƙare.
To Umma.
Sai da kika ga na zo za ki wuce, ki bari mana bayan isha sai mu tafi tare.
Kin ga ni ba zan bari bayan isha ba, da wuri nake son koma saboda da mota na zo. So kike in bar Umar ya zo bayan isha ya ta zama?
Ikon Allah, Allah mai haɗa mutum da mutum, Rukayya ta Umar. To mu je.
Gafara dai.
Yaya ana ta sallama a gidan kuma ba an samu? Baƙi muka yi?
Ƙwarai. Baƙuwa ce. Baƙuwa daga gidan Sunna. Baƙuwa daga gidan Fatiha. Baƙuwa daga tsarkakakken gida. Gidan da babu gurɓatacce, babu mai dauɗa.
Kin ga Hajiya, wallahi duk wani abin da kika zo da shi gidan nan yau kin tara kin samu.
Rukayya, ƙyale ta, bari mu ji da me ta zo. Kila baki ne zai aiki ba hannu ba.
Kar ku fara wannan kuskura. Kar ku fara.
Ke? Kada ku yi kuskuren yin sanadin iyayenku a kai su gidan yari su zauna life imprisonment. Ba beli, ina mai tabbatar miki nan ba wajen wasa ba ne. Na zo da magana, na zo da gargaɗi, na zo da science mai hankali zai gane.
Ina jinki. Wace ce ke? Kuma me yake tafa da ke?
Umma, ita ce fa Hajiya babban da nake baki labarin ta, Umman Lukman.